Komai ka ga namiji na yi, in dai ka ji za ka iya, kai ma ka gwada, zai zama wani sabon abu ne a wurin mutane haka, da waɗanda ma suke jin za su iya amma ba a ba su ƙarfin gwiwan da za su yi ba.
Mun tsinci kanmu a cikin wannan sana'a ta ƙirƙire-ƙirƙire na yin abubuwa da dama, wanda mu ba za mu iya lissafa yawan abin da muke yi ba, saboda kaɗan dai daga ciki mun shafi kayan kicin irin su injin gasa kaza, gas cooker, bain-marie na dafa abinci. Sai muka koma a harkan yin fridge na ƙanƙara. Sannan a kayan noma muna yin planter, injin shuka, muna yin inji na noma, sannan muna yin fish dryer, abin busar da kifi, muna yin vegetable dryer, sannan muna yin slicer na yanke-yanken wa'innan kayayyakin zuwa a shanya su. A ɓangaren kayan biredi muna yin oven, muna yin mixer, muna yin mixer na biredi kala-kala. Sannan a ɓangaren kiwon kaji muna yin feeder, muna yin drinker, muna yin battery cage.
Kaga wannan shine complete baro wanda aka haɗa shi.
Ka san a kaya da ake kawowa daga waje kala uku ne. Akwai masu ƙarancin inganci wanda in mun tashi namu muna yin in Allah da su fi. Sannan akwai masu inganci sosai wanda muna ƙoƙari mu gogayya da su. Sannan akwai waɗanda moderate ne wanda namu ya fi su insha Allahu. To a abubuwa kawai da muka rasa shine finishing, wanda muke ta ƙoƙari mu samu tallafi, amma muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi abubuwa masu ƙwari wanda kuma mutane suna amfana da su. Kayan kasuwar Fanteka ya shiga Afirka ne gaba ɗaya, ba wai Najeriya ba. Kuma da kayan bai da kyau ko inganci, to lalle zai wahala mutane su karɓe shi. Alhamdulillah, ɗai-ɗai gida a Najeriya wanda babu kayan Fanteka. Mutanen da suka koyi aiki a tare da mu suna da yawa, ba za ma mu iya lissafa su ba, kuma sun tafi suna amfana da su. Muna da ƙalubale da yawa a cikin ayyuka na rashin tallafi daga gwamnati da mayar da hankali akan ka ƙirƙiro abu a baka kariya don ka ci gajiyarsa. Ba mu da wannan kariyar mu a Najeriya. Kuma idan baka da kuɗi da za ka yi abin da yawa yanda za ka ci gajiyar shi, ana ɗan shan wahala. Gaskiya Najeriya mun gode wa Allah, ana ta fama da rashin wuta. Da yanzu gaskiya mu dai a area da muke kusan wuni muke a janareto, don ba yadda za mu, saboda in ma ka tsaya kana jiran wuta aikin ba zai yiwu ba kwata-kwata. Saboda gaskiya janareto a halin da ake ciki in ka dogara da shi gaba ɗaya yana cinye komai da komai a ayyuka. Sai dai ɗan kaɗan da ake samu ana tsira da na abinci, mun gode ma Allah.
Daga nan Kaduna Polytechnic wanda take Tudun Wada. Gaskiya wurin nan alhamdulillah muna samun abin da muke so, saboda abin da ma ba mu tsammani ba cewa za mu gani, sai gashi mun zo mun gani a wurin nan. Akwai abubuwa ma da yawa wanda na samu wanda da ba ni da shi.
Gaskiya wurin yayi, saboda akwai abubuwa da yawa da ba mu sani ba a makaranta, amma mun zo nan mun sani. An ce what man can do, a woman can do better. Komai ka ga namiji na yi, in dai ka ji za ka iya, kai ma ka gwada, zai zama wani sabon abu ne a wurin mutane haka, da waɗanda ma suke jin za su iya amma ba a ba su ƙarfin gwiwan da za su yi ba.
Muna jin daɗi sakamakon wannan yana nuna ma waɗanda suke ƙyamatan mu da cewa daman an bar jaki ne ana dukan taiki. Wannan ya dawo da mutane sun nuna cewa mu ma muna da mahimmanci, kuma waɗanda suke ƙyaman mu sun dawo suna son mu, saboda ba su da yadda za yi, manyan makarantu ne suke dealing da mu, wanda da mu kuma gashi ko ma ƙarasa karatun ba mu ba. So ƙwarewa da muka yi a wannan ya sa sun biyo mu suna bin mu kuma su samu abin da muke da shi. Wannan abin murna ne.